Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa a karo na 108. A wannan karon za mu tattauna game da wani bidiyo wanda Saraya al-Quds suka nuna irin nasarorin da suka samu wajen halaka sojojin Isra'ila tare da tarwatsa tankokin yaƙi da motocin yaƙi na Isra'ila. Haka zalika za mu yi magana game da tifka da warwarar ƙasar Amurka. A daidai lokacin da Amurka ɗin ke yawan cewar tana so a tsagaita wuta, tana so a kafa wato ƙasar Falasɗinu mai zaman kanta, kwatsam sai gashi 'yan kwanaki da suka gabata rahotanni sun fito daga Amurka ɗin cewa Joe Biden ya ƙara ƙarfafar Isra'ila da dubunnan makamai. Yaya haka ne? Wanne ne gaskiya a ciki, wanne ne yaudara? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka ga sanarwa kamar haka. Mun samu saƙonni daga wajen wasu bayin Allah game da gidauniyar mu ta marayu, tallafa marayu da masu ƙaramin ƙarfi. A duk da yake ba mu riga mun buɗe sake saka tallafi a cikin wannan asusu ba, muna jiran har shigowar Ramadana. Sai dai muna duba yiwuwar mu buɗe kafin Ramadana ɗin saboda halin da al'umma take ciki, domin kowane lokaci mutane yanzu a cikin matsananciyar buƙata suke. A to wasu cikin bayin Allah waɗanda ba tare da an nema ba sun saka tallafin su, wanda zuwa yanzu muka samu kuɗi kimanin ₦300,000. A gabanin haka akwai ɗaya daga cikin 'yan uwa wanda na san yana kallo na, ya biya, ya tura kuɗi har sau biyu, ₦50,000, 50 50, na dai manta kuɗaɗen amma dai ina zaton 50 50 ne ko da 'yan kai kaɗan kaɗan. Wato ya tura kuɗin na ɗaya mun biya, mun ɗinka wasu marayu kaya da su, wanda mahaifiyarsu ta kawo mana ƙorafin rashin sutura da suke fama, ba su da sutura, muka ɗinka musu kaya, sai kuma wasu da muka biya wa kuɗin makaranta. Mun yi iya bakin ƙoƙari wajen ya bamu damar saka bidiyo ko da shi kaɗai ne mu tura masa ya ga bidiyon, ya nuna baya so. Hatta saƙon godiya baya buƙata, yana neman ladan sa ne kawai a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. To kuma ba dai mun sake samun tallafi daga wajen wani ɗan uwa, ɗaya daga cikin malamai na sunna da ke ƙasar Chadi, inda shi ma ya saka mana tallafin ₦121,000, wanda muka wato ya turo waɗannan kuɗaɗe muka yi amfani da su wajen siyan abinci mu tallafa wa wasu tare da basu kuɗaɗe, kamar da za mu saka muku wasu 'yan bidiyoyi ku kalla a nan. Sai dai kuma ma dai ajiyan wani bawan Allah ya saka mana ₦200,000 a cikin asusunmu na Jaiz Bank. Ya saka mana ₦200,000. To kuɗin da wannan ya turo da wancan su ne in suka haɗu suka bamu ₦321,000. Duba da ne matsanancin buƙata da muka san wasu suna ciki, tun dama sun kawo mana koke, kuma muka duba cancanta su, mun tallafawa wasu mutum biyar da tallafi na abinci da kuɗaɗe, inda muka kashe kuɗi kimanin ₦116,400. Abin tausayi, duk da yawan waɗannan kuɗaɗe da kuka ji mun faɗa, ₦116,400, duka mutum biyar ne suka amfana da abin da aka yi na tallafi da waɗannan kuɗaɗe saboda yanayin tsadar abinci da ake ciki. Waɗannan kuɗaɗe da muka kashe a waccan shekarar sun ishe mu mu sayi buhun shinkafa da buhun masara mu rabawa adadi sama da haka. To amma wannan shekarar duka abin da aka siya, an siyi wato kwanon shinkafa, shinkafa kwano 15 da garin tuwo, ba masara ba, wato niƙaƙƙiyar masara, garin tuwo kwano 15 aka rarraba musu. Kowanne aka ba shi shinkafa kwano 3, garin tuwo kwano 3 da kuɗi ₦10,000 domin su je su ciyar da iyalansu. Duka waɗannan mutane ne gajiyayyu masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba su da yanda za su yi. Wahalar ta kai wahala, aka tallafa musu. Abin da ya rage kuma za mu sake zaɓo wasu daga cikin mabukata daga cikin marayu. Marayu su za su fi yawa a kaso na biyu, sai kuma wasu daga cikin masu ƙaramin ƙarfi da za mu iya sawa. Za mu sake fitar da waɗannan kuɗaɗe ₦200,000 da 'yan canji da suka rage, za mu sayi abinci mu ɗan ba su 'yan kuɗaɗen kashewa su ma. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da bidiyon yadda hakan ta kasance. To amma gabanin haka bari mu saka muku wani ɓangare na bidiyon yadda muka raba waɗannan mutane tallafi daga cikin waɗannan kuɗaɗe da suka zo hannunmu a yau. Domin akwai mabukata nan, mutane ne ga su muna tare da su. A duba da yadda abin ya kasance, nan kaya ne nan muka siya, za mu fara da waɗannan na kimanin ₦52,000 daga cikin waɗancan kuɗaɗe za mu raba musu. Sai kuma kuɗaɗe da za mu ba su, insha Allah kowa za mu ba shi kuɗi ₦10,000 10. Idan kuka haɗa kuɗin sun zama 100,000 ne ba kaɗan. Masha Allah, karɓi kuɗin, karɓi. Lissafa nan kaga. Amin, amin. Bismillah, na biyu, next. Amin.
Masha Allah, Allah ya saka da Allah ya ƙara arziki.
Amin. Amin. Masha Allah.
Allah ya saka.
Masha Allah.
Allah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani, ɗaya ne daga cikin mutane da muka tallafa. Ɗazu mun gabatar muku da mutum huɗu, to yanzu kuma ga mutum na biyar nan. Kowannen su ya samu shinkafa kwano 3 a bisa lissafin da muka yi muku a baya, shinkafa kwano 3 da masara garin tuwo kenan, garin tuwo kwano 3, sai kuɗi ₦10,000.
To, Allah ya yi saka da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya da nufi.
Kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah da kuɗin da aka bashi da kayan da ya samu duka ya sami ₦23,200 kenan. Da kuɗin da abincin gaba ɗaya shi kaɗai an kashe masa ₦23,200. Sauran ma duka mutum huɗun da suka gabata, wannan shine adadin. Idan muka tara kuɗin zamu ga sun bamu ₦116,000 da yan kai. To in uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Mun ga yadda waɗannan bayan Allah suka karɓi wannan tallafi, suke ta fatan alkhairi, suna ta jinjina tare da godiya ga waɗanda suka yi musu wannan abu. Banda waɗancan adadi da muka faɗa, akwai wasu da jefi jefi sukan saka ₦2,000 ne, 5,000 ne, akwai wata baiwa Allah da muka tasa 2,000 har sau biyu, kuma mun ga akawun ɗaya ne. To duka waɗancan kuɗaɗe muna cire su da abin bai yawa bane ba, ba mu samu mun yi bidiyo akai ba, amma duka muna cirewa kuma ana hidimtawa marayu da su. To da wannan ne muke cewa ga waɗanda suke so su ma za su tallafa, duba da yanayin da al'umma take ciki na mawuyancin hali, suna iya tallafawa ta cikin asusunmu guda biyu. Akwai asusunmu na farko, asusunmu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu, lambobinsa su ne 2019254412. Sai asusunmu na biyu na Jaiz Bank, shi ma dai sunansa kenan, sunan asusun Abubakar Zubairu, Jaiz Bank, lambobin su ne 0004323691. Ga waɗanda suke so su samu lambobin a rubuce, su duba comment section, za mu rubuta musu lambobin a comment na farko. Haka zalika za ku iya samun lambobin a cikin group ɗinmu na WhatsApp yayin da muke saka waɗannan bidiyoyin. Abin da yasa ba za mu saka muku rubutattun lambobi ba, saboda yanayin shirye-shiryen da muke yi. Lokacin da muke shirye-shirye game da rikicin juyin mulkin Nijar, akwai wasu bidiyoyi da muka rasa su saboda YouTube ya cire su gabaki ɗaya, saboda zargin cewa ko muna tallafawa tafiyar waɗancan ainihin sojoji ne. To kaga ko yaya kuma abin da ya shafi wannan yaƙin na Gabas ta Tsakiya, saka lambobin a rubuce zai iya ba su tuhuma cewa ko muna ƙoƙarin, kun da ya fahimci abin da muke nufi. Saboda haka ne yasa muka faɗi da baki, ba za mu rubuta ba sai a cikin shirin da yake ba ire-iren waɗannan shirye-shiryen ba ne ba. Da haka ga waɗanda suke so su samu lambobin rubutattu, ko da su saurari abin da muka faɗi, ko kuma su koma can ƙarƙashin comment section su ɗauka, ko kuma su duba a group ɗinmu na WhatsApp. Sai dai waɗanda suke da lambobin tun a baya dama suna da su, su ne dai ba wasu muka canja ba. Da haka muna fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka tallafa. Muna roƙon Ubangiji subhanahu ta'ala ya tallafa musu, ya shiga lamarin su, ya biya buƙatun su na alkhairi. Mu kuma da kuma ɗora mana nauyin wannan amana, muna tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofin sa madaukaka, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu ikon sauke nauyin wannan amana don mu amsa tambaya gaban Allah game da abin da aka ɗora mana. Kamar da muka sani, yaƙi tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa na ci gaba da gudana a kowace rana, domin har yanzu ba cimma wata matsaya game da tsagaita wuta ba. Maganganu sukan fito game da tsagaita wuta, amma kuma yau da gobe ba tana bayyana cewa maganganun da ake tattauna a kai wato ba a cimma matsaya ba. Wani lokacin yaudara ce ma zalla take fitowa game da waɗannan maganganu. Ba da jimawa ba Sarayar Qudus sun saki wani sabon bidiyo wanda a cikinsa suka nuna irin gagarumar nasarar da suka samu wajen tarwatsa tankoki tare da halaka sojojin Isra'ila waɗanda suke kutsawa a cikin zirin Gaza. Akwai wani bidiyo da na gani wanda ya ɗauki hankali na, wanda bayan fafata tsakanin sojojin Isra'ila da Falasɗinawa aka ga wato jini mai yawan gaske, wanda jini ne na sojojin Isra'ila waɗanda aka raunata, amma kuma su dakarun Isra'ila waɗanda suka yi saura sun janye gawawwakinsu daga wannan waje wanda aka fafata. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu fara da wannan bidiyo tare da tsokaci a kansa. Dakarun Falasɗinawa suna ci gaba da yaɗa bidiyoyin irin nasarorin da suke samu, sai dai mu sani cewa wasu daga cikin manyan shafuka irin su Al'ilamul Askari, irin su Harakatu Hamas da sauransu, sun takaita yaɗa wasu bidiyoyi kamar irin su wato Tufanul Aqsa. Duk manyan shafukan su ne, amma sun takaita saka bidiyoyi. Ba san ransu ne suka takaita ba, a'a, sun sami ƙalubale ne daga wato shafukan da suke sakawa, an iyakance musu iya adadin abin da za su iya saki ko wasu abubuwan, kamar da suka sanar cewa a tafi wasu shafukan za a riƙa samun wasu bayanan a can. Yana ɗaya daga cikin bidiyoyi da aka yada irin nasarorin da Sarayal Qudus suka samu a cikin wato fafata wasu da dakaru na Isra'ila. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, ɗaya ne daga cikin dakaru na Sarayal Qudus. Muna ganin shi a cikin wani gini ɗauke da makamai a hannunsa na roka. To fa mu sani cewa wannan soja yana auna wasu sojojin Isra'ila ne da ke cikin wani gini kamar da kuke gani, ko da hango wasu a tsaye, ga wasu can suna kai komo A duk da hoton yana da duhu, kamar da kuka sani muna mai da shi cartoon. Nan kuma CCTV kyamara ce wacce da ita suke amfani wajen hango dakarun Hamas. Gashi nan ya auna waɗancan sojoji da ita kanta wannan kyamarar ɓoyen zai ainihin a kun gani ko ya buɗe musu wuta. Haka zalika a cikin bidiyon kuna iya hangen yadda wasu jirage marasa matuƙa suke luluka gudu a sararin samaniya. To dakarun Saraya al-Quds ne suka harba su akan wasu rukunai na sojojin Isra'ila a wasu matsugunai da sojojin Isra'ila ɗin suke. Kuna iya ganin yaluwar alama tana gifta. Duk inda suka sa wannan yaluwar alama, to fa rukuni ne na sojojin Isra'ila a wajen, ko dai waɗanda ke kusa da tankoki, waɗanda suke gudana a wajen. Mun ga yadda suke harba waɗannan rokoki ta cikin mortar shells kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo. Kwata-kwata a cikin bidiyon ba a nuna yadda waɗannan rokoki suka kai ga sojojin Isra'ila ko yadda waɗannan jirage suka faɗa ba. Wataƙila sun yi haka ne duka saboda manufa ta tsaro game da siyasar yanar gizo, saboda akwai matsaloli da yawa da ake samu wajen yaɗa wasu bidiyoyin. Bari mu tafi kan bidiyo na biyu. A cikin bidiyo na biyu an ga yadda tankokin yaƙin Isra'ila ke kai komo a cikin wasu hanyoyi na birnin Gaza. Abin da kuke gani nan tankokin yaƙin, motocin yaƙi ne na Isra'ila. Wannan motar soja ce, ga ta nan ta tsaya, suna sa mata jar alama. To bayan ita wasu da yawa za ku gansu can ma ga wata wato babbar mota kamar tankar yaƙi dai, ga ta nan ta tsaya, ita ma ga ta nan sun auna ta. Haka dai za ku yi ta ganin su. Kamar da kuke gani nan rusasshen gini ne. Muna iya gani duk inda suka sa jajayen alaman nan, to tankoki da motocin yaƙin Isra'ila da dakarun Isra'ila ke wajen. Duka waɗannan suna auna su, suna hango su, suna ganin guraren su. Bayan duk an gama awe, an gama saita waɗannan tankokin yaƙi da motocin yaƙi da waɗannan dakaru na Isra'ila, da ƙarshe kuma aka buɗe musu wuta. Kamar yadda muke gani gashi nan suna ta sanya alama. Nan ma wani gurin ne da sojojin Isra'ila suke. Kuna ganin gifcin wata mota ga ta can duhu duhun ta yana tafiya. Nan ma wasu ne daga cikin tankokin yaƙi da motocin yaƙin Isra'ila. To haka Saraya al-Quds suka a'auna waɗannan motoci ɗaya bayan ɗaya, waɗanda adadinsu ya wuce guda 10. In an ce sun kai 20 ma kada kai mamaki, domin har yanzu ba su ƙare ba. Duka suna nuna muku su cewa sun gan su, sun hango su, kuma sun saita su, kuma ƙarshe za su harbe su. Wannan kuma CCTV kyamara ce tasu wacce sojojin Isra'ila suke amfani ita wajen leƙen asiri, ita ma ta shiga cikin target ɗinsu. Duka kuna iya mamakin daga ina suke iya ɗauko su. Nan ma kuma ga wasu sojojin Isra'ila nan akan tsauni suna kallon su. Kai ka ce duka waɗannan sojojin Isra'ila da tankokin yaƙin su wasu 'yan ƙudaje ne a gaban su, wasu 'yan ƙwarurruka ne kiyasai a gaban su suke kallon su duk ta inda suka so. Kuna iya mamaki waɗannan mutane wani iri ne, ta ya aka suke iya hangen su ta ko'ina, ta ko'ina, duk ta inda suka bullo, saboda su ma suna da tasu kimiyyar da fasahar da ci gaba. Dukkan wasu ƙere-ƙere da Isra'ila take ji, su ma sun yi tanadi irin nasu. Shi sa rusa su abu ne da su da kansu jami'ai na Isra'ila da na Amurka da na ƙasashen Turai sun san cewa abu ne ba mai yiwuwa cikin sauƙi ba. Da haka muna ganin abubuwan da suke faruwa. To don haka a cikin bidiyon bayan sun gama auna waɗannan mutane suka ce sun buɗe musu wuta, wanda bayan kashe waɗannan mutane an ga jirage na yaƙin Isra'ila sun ɗebe gawawwaki tare da waɗanda aka raunata a cikin waɗannan gurare. Wannan fafata ta faru ne a gabashin Khan Yunus da wato arewa maso yammaci na Khan Yunus ɗin, inda dakaru na Saraya al-Quds da ainihin Al-Qassam suka yi mummunar ɓanna. Amma dai a wannan karin Saraya al-Quds bidiyon su ne, wanda hakan ke nuni da cewa nasarorin su ne suka yada, sun yi mummunar ɓanna ga sojojin Isra'ila. Allah kaɗai san adadin sojoji da aka kashe da waɗanda aka raunata. Wataƙila ba da jimawa ba, ko a yau ko zuwa gobe, bayanai suna iya fitowa ko daga ɓangaren su dakarun Falasɗinawa ko daga ɓangaren ita kanta Isra'ila cewa an kashe mata adadi kaza, an raunata adadi kaza. Duk da yake ba a dogara da abin da Isra'ila ta sanar galibi saboda siyasar ɓoye ainihin adadi da suke da ita.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Idan muka haɗa wannan bidiyon da makamantansa da maganar da Abu Ubaida ya fito cikin izza da isa da nuni da nasarorin da suke samu da ci gaban da suke samu, tare da cin alwashi game da albishir ga 'yan uwansa cewa Falastinawa sun kusan samu kwatar 'yanci ko kuma zaluncin mamaya ya kusa ya gushe, zai nuna muku cewa lissafin da Isra'ila ke wa duniya a kafafen yaɗa labarai daban, abin da yake faruwa hakika daban. Ba za ka tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa ba sai kana bibiyar rahotannin da suke fitowa daga ɓangaren Falastinawa. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna kamar da muka faɗi shine batun tufka da warwarar ƙasar Amurka. Mun riga mun san cewa da jimawa Amurka na ta shelanta cewa tana so ta ga an tsagaita wuta, tana so ta ga an kawo ƙarshen wannan yaƙi, tana so ta ga an tattauna, wato an kafa daular Falastinawa, a ba Falastinu 'yancin kai, a kafa ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa Mai cin gashin kanta. Har ta kai ma shi kansa Biden wani lokacin yakan nuna cewa abin da Isra'ila ke yi ba daidai ba ne a Gaza. To amma kuma tare da haka Amurka din an ji ta kwana-kwanan nan ta aika da gudunmuwar makamai masu hatsari ga ainihin Isra'ila. Kamar yadda jaridar Wall Street Journal ta ƙasar Amurka ta wallafa cewa Amurka na shirin aikawa da wato wasu miyagun makamai masu hatsari zuwa ga Isra'ila, wanda wannan ya haɗa da wasu bama-bamai masu matuƙar hatsari masu samfuri na wato MK 82. Haka zalika da wasu bama-baman samfurin KMU 572. Duka bama-baman za a tura sun fi wato kimanin guda 1000 da sauran miyagun makamai wanda Amurka za ta tura wa Isra'ila. Duk da yake har yanzu ana tattaunawa game da yiwuwar aikawa da su, ba a yanke ba, amma dai Biden ofishinsa ya riga ya sa hannu ya zartar, ya aika majalisa, majalisa ake nema ta amince. Bayan majalisa ta amince, ƙarshe Amurka za ta tura da waɗannan miyagun makamai ga Isra'ila. Hakan ce ta sa duniya ke kallon duk abin da yake fitowa daga bakin Biden ko yake fitowa daga wajen wasu daga cikin jami'an ƙasar Amurka, kai hatta maganin da shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya yake yi da sauransu, ana kallon sa a matsayin kawai wasa da hankalin jama'a ne kuma yaudarar mutane ne tare da rena musu hankali game da wannan yaƙi. Ta za a yi ku ce kuna so a tsagaita wuta amma kuke ba masu yin yaƙin makamai? Ta za a yi kuke cewa kuna so a kafa daular Falastinawa amma kuma tare da haka kuke ba waɗanda suke adawa da hakan makamai, kuma suke ƙara jajircewa kan su ba za su fasa abin da suke ba, kuke sa musu ido? Ba shakka ya kamata a ce Larabawa su zama masu hankali, masu kishin kansu, su san me ya kamata. Wani na kansu hankali da suka yi ne yasa aka mai da su kamar dabbobin gida, ana yin yadda ake so da su ba tare da wani yunƙuri da suke domin ƙwatar 'yancin kansu ko da 'yan uwansu ba. A jiya mu gabatar muku da abin da ya faru cewa ƙasar Indiya ta aika wa Isra'ila makamai, jirage marasa matuƙa kimanin guda 20. A daidai lokacin ne fa Firaminista na Indiya je ziyara Qatar, har ta kai ga ya yafe wa sarkin Qatar, ya yafe wa fursunoni mutum takwas abin da suka aikata. Kamar ka ce tukuici ne Qatar ta ba Indiya game da abin da ta ba Isra'ila. To don haka da'iman asalin musibar al'ummar musulmi a wannan lokacin shine munafukan Larabawa da munafukan musulmi. Haka za a yi ta tafiya har zuwa lokacin da Allah zai kawo waɗanda za su ceci jinin al'umma, su ceci addinin sa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.